Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da saduwa da ku a cikin shirinmu na Farfajiyar Mata. Shirin da ke zuwa muku a wannan channel mai suna Farfajiyar Mata a YouTube channel kenan. Kamar yadda kuka sani, idan yau mutum ya taɓa shigowa cikin channel ɗin, da Allah ya daure ya shiga ya mana subscribe ne, mana like ne, mana share, ya mana comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma ya danna ƙararrawar sanarwa inda da zarar mun ɗora sabon abu kai tsaye zai zo gare ku. So kamar yadda kuka sani, shirin Farfajiyar Mata shiri ne da yake duba game da abubuwa da suka shafi mata, kai har ma da mazan gabaki ɗaya. Na ganin cewa an gudu tare an tsira tare kuma an shiga aljanna tare. Kuma muna duba abubuwa ne waɗanda suke na sinadarai ko kuma wasu magunguna ko kuma waɗansu abubuwa waɗanda idan aka yi su zai ƙara danƙon zamantakewa da zaman lafiya da kuma mu'amala, da kuma sinadarai waɗanda ko magunguna da yake zama cewa ba sa cutarwa ga lafiya, sai dai ma su ƙara inganta lafiya. So za mu yi magana ne akan abubuwan da muke ciki yanzu, ko mu ce yanayi da muke ciki yanzu. Muna cikin yanayi na damuna. To kamar yadda kuka sani, shi yanayi na damuna idan ya shigo ana ɗan yin wani sakaci, musamman ko in ce mata da maza muna ɗan yin sakaci da waɗansu abubuwa. Za a ga idan an yi ruwa kamar gari yana ɗan yin sanyi haka. So in yana ɗan yin sanyi haka, wani bin za ki ga mace ko namiji zai ce, "Ai kawai shin da garin ya ɗan yi sanyi haka, ni bari in kwanta ma ba sai na yi wanka ba." So wannan sam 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 bai dace da masu capacity ba. Yauwa, kamata yayi duk iyakacin sanyin da aka yi sai a dafa ruwan ɗumi, sai ki zauna ki maka wankan ki, ki shafa jikinki da turarurruka in za ki kwanta. Idan ma haka ne, ko da rana aka yi ruwan za ki iya yin wanka ki zuba kwalliyarki. Duk wannan ba wani abu ba ne ba, ba zai zama wata matsala ba. Kuma 'yan uwa mata, abin da ba ku sani ba, kai har ma da mazan gabaki ɗaya, kwalliya bata cika ɓaci ba a lokacin sanyi da kuma damuna. Domin babu wani gumi ba abun nan, za ki ga cewa jikinki lafiya ƙalau, ya yi kwalliyarki ta daɗe bata ɓaci ba. So yana da amfani mu daina wannan sakacin a ce a kwanta ba tare da an yi wanka ba. A yi wanka a shafa jiki da turaruka, za ki ga wannan ƙanshin zai daɗe ya daɗe a jikinki ya kama jikinki. So wannan shine, kinga kin zama mai capacity, saboda in kika kwanta haka gaskiya kin yi tun yi wanka tun na safe, yanzu kuma kin zo kwanciya, ko mu ce ka zo kwanciya ka kwanta haka, an ce wai da yanayin sanyi ai jiki ba zai ɗan samu wani abun nan ba. Ai ko zai samu, da wankan da aka yi shi yanzu aka shirya aka shafa jiki da turare da wanda aka yi shi tun safe aka yi, dole kun san akwai bambanci. Ina fata an fahimta kuma an gane me muke nufi a ciki. Idan yau ku taɓa shigowa cikin shirin Farfajiyar Mata, da Allah a daure a mana subscribe na mana like na mana share a mana comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma a danna ƙararrawar sanarwa inda da zarar mun ɗora sabon abu kai tsaye zai zo gare ku. Kuma ƴan uwa mata da maza, channels ɗin nan fa duka naku ne. Na ga ana ta competition wajen kallo, har yanzu dai maza sun fi mata. So ya kamata a ce dai a yi kankankan ko kuma a ci gaba da karawa. So sannan kuma abu na gaba akwai maganan yara. Su ma yara, da Allah a daina barin suna fita a cikin ruwa kamar yadda muka faɗa a baya. A daina barin suna fita a cikin ruwa, a samu takalmi a saka wa yaro, a sa wa yaro safa, a sa masa takalmi, kuma kada a bar shi ya fito cikin ruwa ya yi yawo balantana har ya kai ga fita ƙofar gida. Muna fata an fahimta. Allah ya samu dace. Muna godiya da kallon shirin Farfajiyar Mata. Ku kasance da mu a shiri na gaba don jin wa'insu abubuwan muhimmai, kuma za ku iya duba shirye-shiryenmu na baya a cikin channel ɗinmu dai a YouTube channel mai suna Farfajiyar Mata. Akwai shirye-shirye muhimmai waɗanda muka yi bayanai masu muhimmanci da magunguna kashi-kashi waɗanda ba sa cutarwa da lafiya. Duk wani abu da kake nema, wata tambaya ko kuma wani abin da ya shafi wani magani da kake buƙata, kayan gyaran jiki ne, kayan ƙarin ni'ima, ƙara kai makamantan irin waɗannan, mata da maza duka akwai bayanan ku. A leƙa a gano. Muna godiya. Kasance da mu a shiri na gaba.